Rahoton jama'a na karkara da birane yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafa ma jami'an tsaro yadda za su yi su tabbatar da cewa sun magance duk wani fasagurbi a cikin jama'a wanda za su dinga ba 'yan ta'adda rahoto ko kuma hanyoyi da 'yan ta'adda ke bi da kuma launi da suke nima domin su tabbatar da cewa sun je sun saci jama'a kamar haka. Kar mutum ya ba da rahoton ƙarya, kar mutum ya ba da rahoto saboda bai shiri da wani. In za ka ba da rahoto, ka ba da shi sahihiyar gaskiya, abin da in ma jami'in tsaro ya yi bincike a kai ya tabbatar da cewa abin da ka gaya masa, ka gaya masa gaskiya. Sunana Nasiru Muhammad Manta, kwamanda na Vigilante Corps na jihar Niger. Lallai wannan abu da ya faru na yi baƙin ciki fiye da yadda ake tsammani, kuma na gaya ma jami'an tsaro na da cewa su tsaya su kula su tabbatar da cewa an tsaya an datse duk wani labi da ya kasance za a samu tsaro ingantacce a jihar Niger har zuwa ga wannan yanki da wannan abin ya faru, ma'ana a Zunsi kenan. To, don Allah ina roƙon su jama'a na jihar Niger ma baki ɗaya su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa duk rahoto ɗin da za su ba mu, su ba mu rahoto mai kyau, su kuma ba jama'a rahoto yadda ya kamata. Domin rahoton jama'a na karkara da birane yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafa ma jami'an tsaro yadda za su yi su tabbatar da cewa sun magance duk wani fasagurbi a cikin jama'a wanda za su dinga ba 'yan ta'adda rahoto ko kuma hanyoyi da 'yan ta'adda ke bi da kuma launi da 'yan ta'adda suke nima domin su tabbatar da cewa sun je sun ɓata wurare ko kuma sun saci jama'a kamar haka. Shine nake buƙata ga al'umma da su yi ƙoƙari su ba jami'an tsaro rahoto mai kyau. Kar mutum ya ba da rahoton ƙarya, kar mutum ya ba da rahoto saboda bai shiri da wani. A'a, in za ka ba da rahoto, ka ba da shi sahihiyar gaskiya, abin da in ma jami'in tsaro ya yi bincike a kai ya tabbatar da cewa abin da ka gaya masa, ka gaya masa gaskiya kuma ya yi bincike mai ma'ana. Mu ma bijilanti kaga sai mu ba 'yan sanda rahoto ko kuma DSS ko Civil Defense da muka fi kusa da su. Eh to, muna nan muna ci gaba da haɗin kai, muna ci gaba da yadda za mu yi mu tabbatar da cewa mun samu shawarwari kamar ga shi kwamishinan 'yan sanda ne yadda za mu iya ba mu shawarwari ne yadda za mu tabbatar da cewa an samu tsaro ingantacce. Domin abin da nike gaya ma mutane na shine su tsaya labi-labi a kowane local government ma abin da ya shafi wayannan local government din, na gaya masu su tabbatar da cewa sun kula da duk wani wanda ba su gane shi ba, sun kuma tsaya tsayin daka su tsaya labin nan da ake bi da fuskan waɗansu baƙi waɗanda ba a san su ba, to su tabbatar da cewa in ma sun tsare mutum ko sun kama shi, to su miƙa shi ga hannun rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ɓangaren jihar Niger. Sannan daga ƙarshe, kamar masu anguwanni a matsayinsu na shugabannin al'umma na karkara, su yi ƙoƙari su miƙa ma dakatansu wa'annan rahoto mai kyau domin su ƙara samun wa'yansu cikakkun bayanai, ba sai abu ya faru kaga ana tambaya cewa ai na so in ce kaza, na ga wani kaza, na ga bako kaza a hanya kaza, na so in faɗi kaza ba. A'a, kafin abu ya faru ne ake ba da rahoton abin da aka gani, ba sai abu ya faru ba ka zo ka ga mutum ya ce ai jiya na ga abu kaza, ko kuma wani abu kaza ya faru ina gona, ko kuma na tafi ɗiba ruwa, ko kuma na tafi hanya, ko na tafi. A'a, da ka samu abin da bai dace ba, maza ka ba da rahoto domin ka shaida ma jami'an tsaro ko kuma mai anguwan da ke wannan wuri, mai anguwa kuma ya yi humbasa ya tabbatar da cewa ya gaya ma dakacinsa ko ya gaya ma hakiminsa domin a san yadda za a yi jami'an tsaro su samu rahoto mai kyau.